Shine idan aka zo, bayan an zo, ina jan kunne kullum da masu jere, shi yasa nace zan bi shi daki daki mu ga ko dan time din zai ba mu. Masu jere idan sun je jere, ku sani cewa su ma akwai wani ilimi a wurin. Akwai ilimin da ake karantar da masu jere, ba zuwa kawai ake yi ba ki je ki jera kaya just like that, no. Mun sani a cikin da za a aure, abin da na manta shine waliyi da wakili. Idan yarinya za ta yi aure, a nema waye waliyinta, a haɗa ta da waliyinta. Dangin babanta ne, abokin baban ne, baban ya wakilta wani daga dangin maman ne, a zo a zauna da ita, ya gane mahimmancinsa, ya san aikinsa a matsayinsa na waliyi. Wallahi so tarin yawa muna aurar da 'ya'yanmu ba su san me ake nufi da waliyi ba. Waliyin da ake sa shi ya ɗaura aure, shi karan kansa bai san me ake nufi da walitaka ba. Kawai in an je za a ɗaura aure, muna amfani da kuɗi da yake destroying society, babu da mutunci. Yaya za a ɗaura aure, dangin baban yarinya yana nan, kawai sai a ce na ga Alhaji wane ya zo, ga gwamna wane, ga wane, shine there and then shine waliyin aure? It is wrong. Za a zo wakilin namijin, kawai kowa sai a kama. Ana nema very responsible people ne ake sa su, domin idan auren ya samu matsala, they go back to them. Za a go, the couple will definitely go back to them, su dawo su explain it. They will handle the marriage because an zaɓe su, they happen to be professional in it. Ba wai kawai every Dick, Tom and Harry ake kamawa a cewa shine wali ko wakili ba, no. Idan aka yi wannan, a sani sadakinta, za a ba da sadaki, ana neman shaidu. Gidan da miji zai sa ta, ba maganar GRA ake yi ba, no, we're not talking about GRA. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan za a sayi wuri ko gida ko haya, a nemi suwaye maƙotan kafin gidan ko kafin fili, suwaye neighbors ɗin, they are important, because you cannot live within the cycle da mutane ba su da mutunci. You must live within the cycle da mutane suna da mutunci, suna da kima, saboda protecting din wannan yarinyar da aka kawo ko wannan matan da aka kawo. Dole a kawo ta, ai protecting ɗinta a wurin. Wuri ne da ba za ta zama ballagaza ba. Akwai ɗan ruwa a wurin daidai gwargwado, ko rijiya, mun ce ruwa ko na famfo ko na rijiya ko rafi da za a turo a je a ɗebo. Wuri ne wanda ba hotel ba ne kusa da ita. Wuri ne wanda za ta samu nutsuwa, babu 'yan daba a wurin. Wuri ne wanda ta san cewa za ta yi aure ta yi ibada lafiya a wurin. It is important. Zuwa da kuke yi ku je ku duba gida in za a sa yarinya a gida, ko abin da what you're concerned about shine gidan da zai ɗauki gado biyu, gado uku. Not knowing that unguwan ma ba a bincika a ce me a unguwan a sa ta a wurin. No, kai, kun ga gidanta da kyau, saboda tsabaragen kwaɗayi irin namu da son abin duniya. Ana zuwa sai ki zace, kai, kun ga gidan Yusra kuwa, wallahi gidan Yusra ya haɗu. Shikenan abin da muka sani. Don kowa hankalin shi na gidan Yusra, not knowing mutanen da suke zagaye da su. Yusra is very important. Mun gane wannan? Idan aka je aka yi wa Yusra jere, waɗanda suke jeren ma ba a son jahilai, ba a son jahilai. That you tell spiritual aspect ɗin aure nake jera muku. Idan aka je jeren, aka je bayan an gama jeren a gidan, a sauko ko a sa Suratul Baqara daga farko har ƙarshe, saboda gida ne, sabon wuri, sabon mutane ne za su live na wannan environment din. So abin da ake so shine a yi addu'a a wurin, duk wani mugun abu ya tashi daga wurin. Za a zo kuma a yi a'udhu billahi tamma min sharri ma khalaq a wurin, a tofa, ko a samo ruwa a ɗan ƙaramin bucket, ɗan ƙaramin ruwa da sabon tsuntsiya. Kar ki kalle ni da kyau, kalle ni da kyau, suna ci. Idan baki sani ba, yau ki sani. A samo tsaban tsintsiya da wannan ruwan, sai a tofa wannan addu'a: Bismillahi amsayna billahi alladhi laysa minhu shay'un mumtani'u, wa bi izzati llahi alladhi la turamu wa la tudamu, wa bi sultani llahi almani'u la tujibu, wa bi asma'ihi alhusna kullaha, a'idan billahi min al-abalisa wa min sharri shayatin al-ins wal jinni, wa min sharri kulli mu'lin aw mu'sir, wa min sharri ma yakhruju bil layli wa yakmulu bin nahar, wa yakmulu bil layli wa yakhruju bin nahar, wa min sharri ma khalaqa wa zara'a wa bara'a, wa min sharri iblisa wa junudihi, wa min sharri kulli dabbatin anta akhidhu bi nasiyatiha, inna rabbi ala siratin mustaqim. A'udhu bima sta'adha bihi Ibrahima wa Musa wa Isa wa Muhammad sallallahu alaihi wa sallam min sharri ma khalaqa wa zara'a wa bara'a wa min sharri ma yabghi. Sai a tofa, sai a karbo Suratu Safat Ayoyi 10 na farko sai a tofa a ruwan, sai a samu tsintsiya ya bismillah a wawwatsa a gidan karkab. Ke tsohuwar amarya, ni tsohuwar amarya da muke gida, mu tsofaffi, idan kika ga faɗa ya yawa tsakaninki da mijinki yau da gobe, abubuwa baki gane a gidan ba, mafarke mafarke ya yawa barkatai, ki tofa wannan addu'a ki watsa shi a gidanki. Muna gane wannan? Now, idan aka zo aka yi wannan, ki sani idan aka je aka yi bikin banza da wofi kuma rundunan shedanu za su sake bi kuma su shiga gidan. Muna gane wannan? Muna ganewa? An ɗaura aure, za a yi biki, dama kin bincike bikin musulunci. Bikin musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi alawin mata, ya yi wa mata izini za a yi sharholiya irin namu na mata, domin mata an san mu da sharholiya. Sai aka ce a nema duddufa ko ƙwarya da ake bugawa, babu kyamara irin waɗannan kyamara, babu namiji, babu kowa. Ki cire hijabin ki cire hijabi na mu sharholiyar mu mata kenan, amma ba inda aka ce namiji. Yanzu ke kuma pronounce wedding ɗinki shine wanda za a yi dinner, za a yi dinner da maza da mata, ya rungume ki. Sometimes even before your parents, you go ahead to kiss your mouth. A gaban iyaye, dan tsabaragen a gaya mana cewa kunya ya riga ya fita, ba mu da kima, ba mu da daraja. A gaban parents ɗinki wai ana dinner. Mun aro al'adan da ba namu ba ne. Mu da muke alfahari da kunya da kima da daraja da martaba, mu da muke musulmai, mu da Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam suka mana tsarin rayuwa, ki fito ki je ki aro wata al'ada na banza da wofi, ki zo hall ana sharkan rawa da disco, a je wai a gaban mahaifinki da mahaifiyarki, mahaifiyar miji da uban mahaifi da uban miji, ana zaune yayi hugging ɗinki, yayi kissing ɗinki. Ki gaya musu cewa dama kun saba yi a mota. Ki gaya musu cewa ke fitsararriya ce dama marasa kunya. Ki gaya masa you don't have respect for your parents. Ki gaya masa he can go ahead and chase any kind of woman he find on the street. Ki gaya masa he can do whatever he wants to do. Telling him that ke ɗin nan isassiya ce, which is wrong. Ba wayewa ba ce, ba kuma za ta taɓa zama wayewa ba. Kunya, it is very important for a woman. Whenever kika yi kunya, ana rubuta miki ladan bin Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Muna gane wannan? An zo an ɗaura aure, wani irin miji kika aura? Da fatan kina tunawa da yadda nake gaya miki cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Lokacin da aka zo an rako ki gida, kafin an ce an ɗaura aurenki, ba zama za a yi ana ai riri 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 ba ka ake yi ba. A nemo mai hanci, a nemo mai hanci wanda ta iya buɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda struggle ɗin aure da yanda shedan yake bibiyar aure da masifu da suke cikin aure, sai ya ce mu ce barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fil khair. Haka Annabi ya ce barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fil khair. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayo ma'aurata addu'a. Bayan nan yarinya in an daura auren ki yusura, ki yi sujada ko ki je ki alwala, ki zo ki yi sujudin shukur tukuna, ki gode wa Allah da ya sa baki kare a zina ba, alhamdulillah, ba mazinaciya ce ke ba, alhamdulillah. Iyayenki sun miki tarbiyya, sun ba da ki aure wanda ba kuɗin ki ba, ba kyan ki ba, ba mulkin ki ba, Allah ne ya ga dama ya zaɓe ki. Abun godiya wa Allah ne ko ba abun godiya ba? Wow, congratulations. Oh, Yusra, you need to see how your husband is looking very handsome and presentable. You're lucky to have him as a husband. Oh, Yusra. Yeah? Allah. ‘Yan gayu masu turanci, ‘yan gayu, ‘yan uwan masu kuɗi. A'a, kuna ji na? Idan ta yi wannan, ta samu lokaci ta yi sallah raka'a biyu. Ta gaya wa Allah abin da take so a sujada, Allah na gode maka. Yanda na fita na rabu da iyaye na lafiya zan tafi aure. Allah ka bani zaman lafiya da mijina, ka ba shi ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal da mana sutura na halal. Allah ka ɗaukaka shi, ka tsare shi daga sharrin mutum da aljan, yaro ko mace ko mace. Ya Allah ka bani ikon yi masa biyayya. Allah ka sa aure na ya zama auren da za a alfahari da shi duniya da lahira. Allah ka tsare ni, ka tsare imani na. Ya Allah ka sa wannan auren sakamakon sa aljanna. Ta roƙa duk abin da take so da gaya wa Allah. That's worth it. It worth it ko it was worth it. Kika gama wannan, za a zo a ɗauke ki a kai ki. Idan aka ɗauke ki aka kai ki, wallahi gaban ki na jin daɗi.
In Allah ya taimake ki baki zina ba, in Allah ya taimake ki baki maɗigo ba, in Allah ya taimake ki baki zama kina masturbation ba, na rantse muku da Allah sai kin ji wani ƙarfin gwiwa, because tunanin ki lafiya kalau. Amma in aka samu matsala, za ki fara tunanin me raman da za ki raman tunani, yaya za a je a same ki, shine tunanin. An kai ki gidan aure, amfanin iliminsa kenan. Zai zo, za a shigo da ke. Al'adan Gombe, ban san me ake ba amare ba, ana ba su, what do you call it, me ake ba su? Kaza. Kaza ake ba amarya nan ko kaza ne kuma nan ko? Okay, kaza ake ba amarya. Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun san su lokacin madara ya ba wa Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, haka ne ko? To, Gombe ana ba da kaza, majority Hausa Fulani mun san ana ba da kaza ne ko? An kawo kazan nan, ya aje ko ni ya aje, ba zuwa zai yi a tare a hotel a ce ana event bayan zaka ake ba, kar a bata musu gida. Kin san gadonta an siyo ne daga Dubai, ai sai da muka je har Turkey aka yi, kar a bata gida. A ɗauke ta a week before the marriage su tare a hotel, ya sadu da ita a garin hotel. Ki bari a yi mu'amala da ke a garin ki ɗan leda, that you'll be proud to look at your children and tell them mamanta, maman su Janiu ce. Wallahi lokacin da aka zo, bayan ya zo, zai tafi ya je yi alwala ya sallah. Idan ya je yi alwala, ke ma za ki alwala in ba ki haila. Idan kina haila ba za ki yi sallah ba, amma za ki jira shi ya sallah. Zai zo ya kama goshinki nan ya wannan addu'an: Allahumma inni as'aluka khairuha wa khairu ma jabalta alaiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalta alaiha. Sai ya tofa wannan addu'a. Idan yayi a lokacin iliminsa zai masa amfani, zai fara tambayanta salloli nawa ake a rana, za ta yi bayani. Kowanne da rakokinsu, yaya ake tsarki, ta yi bayani. Wankan tsarki, ta yi bayani. Karanta mun Fatiha in ji, ta karanta. Waye waye wannan dan za a bashi amana, don yana so ya san wace irin uwa ya auro wa 'ya'yansa, wace irin uwa ce ya auro wa 'ya'yansa, zuciyar shi ya kwanta. Ta ci kaza, ya lalabe ta, an yi magana. Ke ma amarya kar ki noke a lokacin, shi yasa kika je boko, kika je Arabi. Be proud to tell him, alhamdulillah, ni mace ce mai rauni, ina roƙonka idan na yi ba daidai ba ka taimake ni, kar ka bar ni, ka sa auren na ya zame min hanyar shiga aljanna. Kai kaza, kai kaza, what you have in stock, tell him that day. Idan aka je mu'amala, kulli yau mai ina faɗa, akwai wanda Allah bai ba su iko da dama na water heater ba. Every evening as a woman a tafasa ruwa. Ina wannan warmer din da ake sa masa, what do you call it, warmer da muke zuba abincin nan? Mun gane warmer abinci? Ki nemi ruwan zafi a tafasa, a zuba musu a warmer. Idan mace aka kama hannunta, kun gane Hausan kama hannu? Kun gane Hausan kama hannu? Eh, ba ku gane ba? Ai ba ku ansa. Eh, to in aka kama hannun mace, muna ganewa, abin da ake mata shine, yanzu da mun san Fulanin Gombe idan an kai mace aure za a bi ta bayan an kama hannunta da kaji. Yanzu ba a yi ko? An daina ko? To wannan shi yasa zaki ga yarinya idan ana amarci kuma ba a karantar da ita me za ta yi ba, sai wuyan ki gan shi a bushe, wuyanta a bushe, ki ganta tana ragazar ragaza, ga AC, ga fanka, ana shan ice cream, ana wai, wannan yana bata ta. Mun gane wannan? Lokacin da aka kawo ta nan, a sa mata wannan ruwa a warmer in case babu water heater, in case babu kettle. Idan akwai kettle, akwai wuta, all the same, a sa a ajiye mata. After every one one hour, ba sai tana jin fitsari ba, ta je ta yi tsarki. A haɗa mata zuma, man zaitun da kuma man virgin coconut oil, man kwakwa, a haɗa su the same quantity, a haɗa su mata a wuri ɗaya, a bata auduga, a bata socks. Muna ganewa? Kar ta bar kafanta babu socks. A nema mata spices ɗin da kuka sani yana sa ɗumin mace: kanumfari, citta, masoro, star anise, a rosemary, shi ma yana sa ɗumi, rosemary, a lemon grass, irin wayannan a nema mata. Idan ta tashi, shayin da za ta riƙa sha kenan, ta riƙa shan shayi. Idan babu shayi, Allah bai hore ba, citta a tafasa shi kawai ko da lemon grass, ta riƙa sha sosai lokacin da aka kama hannunta. Wannan ɗumin da zai zauna yana daga cikin abin da yanzu kuke gani kowace mace tana da problem ɗin sanyi, ana bibiya, ana cewa a je a samo a maganin mata, a yi waye waye, saboda ba a maintaining testing wanda iyayenmu na da ba su da wannan problems. Mun gane wannan? Idan za ta ci abinci, ina yajin da ake ma mai jego? If possible, a nema yajin mai jego a bata ta riƙa cin tuwo da shi.
Muna ganewa? Da ikon Allah za ta dawo daidai. Mun fahimci wannan karatun? Mun gane wannan? Now, idan aka zo out of what take yi,